Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙuwa kashi na 7. Share hawayen da ke idanta ta ce, "A'a, ba mutuwa ya ba, jikin ne kawai ya tsananta, shi ne za a wuce da shi ƙasar waje. Amma abin tashin hankalin, doctor ya ce ba dole ne a dace ba, sai dai wani ikon Allah, saboda ya riga ya yi nisa sosai. Shi ya sa ake shirya tafiyar." Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka har da shishsheka. Tabbas zuciyata ta kare ni dai a ta Allah ya tashi kafaɗar Nurain. Cikin jimami na samu waje kusa da Maryam na zauna. Muna jiran ambulance ɗin da za ta kai Nurain airport. Cikin zuciyata ko ina ina yaba hali irin na Nurain, saboda yadda mutane suka taru kamar ana wani gagarumin taro duk dan saboda shi. Kuma duk wanda zaka ji fatan alkhairi ne yake mishi da fatan samun lafiya, mutane sai yaban halin shi ake yi. Ana cikin haka na jiniyar ambulance ɗin ta iso cikin harabar gidan Alhaji Suleiman. Na mutane aka tattashi tsaitsaye. Wani gado na ga sun fito da shi irin na ɗaukar marasa lafiya, sun yi cikin gidan da shi. Ba fi minti 10 ba sai suka fito ɗauke da Nurain da rai ke hannun Allah. Nan fa gida ya rikice da koke-koke, ana masa addu'ar Allah ya kai su lafiya, ya ba da sa'ar abin da aka je nema. Hajiya Aisha banda kuka babu abin da take yi, saboda ba da ita za a yi tafiyar ba. Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Gani take kamar ba za ta ƙara ganin tilan ɗan nata ba, wanda ta ɗauki son duniya ta ɗaura mashi. Amma gashi ita ce silar komai, ta yi da na sani mara amfani yanzu. Yanzu ita dai fatanta Allah ya ba wa Nurain lafiya. Allah ya ba ta lafiya, za ta nemo mashi Laila duk inda ta shiga, za ta nemi gafararta. Haka suka ja motar suka bar gidan. Ba tare da ɓata lokaci ba airport aka tsaya, nan ma ba a tsaya wani ɓata lokaci ba, dama akwai jirgi a ƙasa, aka yi musu screening suka shige jirgi suka ɗaga zuwa Germany. Yau Laila tun da asuba ta bar gida saboda ana neman su cikin gaggawa saboda wani mara lafiya da za a kawo daga Najeriya. Ƙarfe 7:30 agogon garin Berlin ya yi daidai da saukar jirgin su Nurain a ƙasar Berlin. Ɗin dama tuntunin asibiti ta turo da ambulance, su kaɗai ake jira. Sai da kowa aka yi sai da aka fito da Nurain sannan aka bari fasinja suka fara fitowa. Kai tsaye asibitin garin Berlin aka nufa da shi. Suna isa likitoci suka amse shi, emergency room aka nufa da shi. Nan manyan likitoci suka haɗa kan shi, aka ɗaura shi akan abubuwan da suka dace wajen taimakon lafiyar shi, sannan aka kai shi VIP room. Da na'urori aka lilliƙa mishi a jiki waɗanda za su rinƙa nuna yadda numfashin shi ke tafiya da dai sauransu. Cikin kulawa yake ce mata, "Wannan mara lafiyan ke nake so ki kula da shi, saboda na ga kina mai da hankali wajen aikinki. Yana da matsalar zuciya kuma daga Najeriya aka kawo shi. Na san za ki ji daɗin kula da shi tunda ɗan ƙasar ku ne." Ya faɗa yana murmushi, ita murmushin take saboda ta ji daɗi sosai, cikin ƙwarin gwiwa ta amsa mishi. Daidai lokacin suka isa bakin ƙofar ɗakin da aka kwantar da Nurain. Cikin zakuwa da son ganin mara lafiyan ta murɗa handle ɗin ƙofar ta kusa kai ciki. Nan ne fa zuciyarta ta buga, duk wata jijiya da ke aiki a jikinta sai da ta bar aiki na ɗan wasu daƙiƙa. Da ƙyar ta iya daga ƙafarta ta ƙarasa matsawa kusa da gadon don ta tabbatar da abin da idon take gani mata. Jiri-jiri ta fara gani, a hankali kuma komai ya zamar mata baki, nan take ta faɗi sumammiya. Cikin kiɗima da tashin hankali Dr. Zain ya yi kanta. Yana duba ta, nan ya umarci nurses da su kai ta emergency room. Tunda Alhaji Suleiman da Modibo suka ga an anshi Nurain ana kula da shi, hankalinsu ya ɗan kwanta. Ba su bar asibitin ba sai da suka ga an ba shi ɗaki, sannan suka nufi hotel ɗin da ya kama musu don su ɗan huta. Sun ci abinci sun ɗan samu bacci, tunda asibitin ba a jinya, likitoci ke kula da marasa lafiya. A hankali ta fara buɗe idonta.
Da ya mata nauyi da dishi-dishi take gani har ta watsake. Tsayawa tai tana tunanin abin da ya faru. A hankali komai ya rinka dawo mata cikin azama ta tashi zaune tana ƙoƙarin cire kanula ɗin da aka ɗaura mata. Da sauri Manan ya taso yana tambayar ta me yasa take cirewa daidai lokacin mama ta shigo ɗakin. Da sauri ta isa wajen Laila ta rungume ta tare da sakin ajiyar zuciya. A hankali ta ɗago daga rungumar da ta yi mata tana kallon ta, hawaye ta ga suna bin fuskarta cikin tashin hankali ta ce, "Ina ne ke miki ciwo Laila? Faɗa min ko in kira likita ne." Cikin sauri Manan ya tashi da niyyar kiran doctor, ya kai bakin ƙofa ya ji ta ce, "Mama, Nurain." Cak ya tsaya kamar wanda aka dasa shi, ya kai kusan sakan 30 a tsaye kafin ya juyo yana kallon ta. Kuka take sosai kamar wacce aka aiko mata da mutuwa. A hankali ya tako har inda take ya kamo hannunta cikin sigar lallashi. "Laila, da Allah ki yi shiru. Ki yi mana bayani yadda za mu gane. Me ya samu Nurain ɗin? Kin yi mafarkin shi ne?" Girgiza mai kai ta yi cikin dasasshiyar murya ta ce, "Na gan shi ne, bai da lafiya sosai, yana nan asibiti. Please ku bar ni in je in duba shi, ba shi da lafiya sosai." Ta faɗa tana sakowa daga bisa gado, binta suka yi har ɗakin da aka kwantar da Nurain don su tabbatar da abin da suka ji. Mutuwar ta yi mama ta cikin zuciyarta take faɗin, tabbas Nurain ne, to amma me ke damun shi haka wanda ya sa har suka baro Najeriya zuwa wata ƙasar? Tabbas ba ƙaramar rashin lafiya ba ce, dan ga alamu sun nuna a jikin shi, ko ramar da ya yi ta isa ta tabbatar maka da ya daɗe a kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take furtawa. Daidai lokacin Alhaji Suleiman da Modibo suka turo ƙofa suka shigo ɗakin. Ɗago kai mama ta yi don ta ga ko dakto ne, idan ta suka yi arba da Alhaji Suleiman cikin kiɗima ya saki wayoyin da yake hannun shi yana nuna ta da hannun, ita ma cikin kiɗimewa take kallon shi. Maganar Modibo ce ta dawo da su, wanda ya nufi wurin gadon Nurain yana hamdala, hannu ya ɗaga sama yana ma Allah godiya da ya kawo musu komai cikin sauƙi. Cikin mamaki yake kallon Laila da murmushi ɗauke a fuskar shi, ita ma kallon shi take yi, amma ita kuka take cikin sigar lallashi ya ce, "Haba, ya isa haka amaryata, ai da ya kamata ki yi mishi ko?" Gyada kai tai tana kallon shi, murmushi ya sakar mata cikin dasasshiyar muryar ta da ta sha kuka take tambayar Modibo tun yaushe ne bai da lafiya. Murmushi Modibo ya ce, "Ya ɗan jima amma alhamdulillah, na san yanzu komai zai daidaita." Ita dai Laila bata fahimci abin da Modibo ke nufi ba, daga kai tai kawai ta duba gun da Manan yake tsaye, wanda mamaki ya cika shi, dan bai taɓa mantawa da fuskar Nurain ba duk da ya rame. Ta kowa ya kusa da gadon da Nurain yake kwance yana kallon shi, a hankali ya ce, "Usman Suleiman Modibo." Cike da mamaki Alhaji Suleiman ya ce ma mama, "Baiwa Allah, baki gane ni ba?" Murmushi mama ta ce, "Ya za na manta mutumin da ya taimake ni, duk da a lokacin ban samu yi maka godiya ba, amma ban manta da taimakon da kai mini ba. Na gode sosai, Allah kaɗai zai iya biyan ka taimakon da kai." Ta faɗi tana murmushi. "Babu komai wallahi, ni dama tsoro na kar waɗannan mutanen su cutar da ku, shi yasa tun da na tashi ban gan ku ba hankali na ya tashi sosai. Ina diyarki? Na san lokacin kina da ɗiya ƙarama." Murmushi mama tai tana nuna mashi Laila da ke tsaye gaban gadon Nurain tana ta share hawaye. Hawaye take babu kakkautawa a gaban gadon Nurain. Ga Modibo gefe yana ta bata haƙuri. Kallon mama da ya ga ta nufi wajen Modibo, ta tsuguna cikin girmamawa tana gaishe shi. Cikin jin daɗi Modibo ya kalle ta ya ce, "Safiya, ashe rai kangare, tunda kuka tafi shiru ko labarin ku babu. Ga Nuran ya sa abin a ran shi har ya kai ga kwantar da shi." Cikin rashin jin daɗi mama ta kalli Modibo ta ce, "Wai saboda Laila ne Nuran bai da lafiya haka?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗi cikin zuciya tana kallon Nuran da ya rame ya zama wani iri kamar ba shi ba. Hankalinta ya yi mugun tashi yanzu da ta matso sosai kusa da shi, ramar shi ta ɗaga mata hankali sosai. "Matso ka ga surukar taka mana," Modibo ya faɗi yana kallon Alhaji Suleiman da ke tsaye yana kallon su cikin mamaki. Murmushi mama ta dan bata yi mamaki ba, tunda da kamanni nan ta gani a zahiri. Laila ta taɓo ta ta ce mata, Gaida baban Nurain. A hankali ta taka har inda yake ta durƙusa ta gaida shi cikin girmamawa, cikin jin daɗi. Manan ma ya gaishe shi cikin murmushi da jin daɗi. Daidai lokacin da Zan ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, da mamaki yake kallon Laila da take tsaye gaban gadon da Nurain yake kwance. Cikin sauri ya isa wajenta yana tambayar me yasa ta taso daga inda take, ita da aka samu ƙarin ruwa. Idan ta cike da hawaye ta ɗago ta kalle shi, sannan ta mai da kallon ta ga Nurain da ke kwance. Dr. Zan ya buɗe baki zai yi magana, Manan ya dafa shi ya mishi alamar ya ƙyale ta. Hannun shi ya ja suka fita waje, bayan 'yan mintuttuka suka dawo. Cikin sanyin murya ya soma magana, lokacin da muka fidda na ganin mara lafiya ya ƙare, ya kamata ku tafi, gobe sai ku dawo, ya faɗi yana mai durƙusar da kai ƙasa. Bayan sun fito daga asibitin su mama aka je suka ajiye a sa Alhaji Suleiman a masaukinsu, su ma suka yi hanyar gida, kowa da abin da yake rayawa a ran shi. Bayan sati 2, gudu take kamar za ta tashi sama, burinta kawai ta je daga abin da aka faɗi mata in gaskiya ne. Ko sallama ba ta yi ba ta banka ƙofar ɗakin ta shiga, idanunta a kan nashi ido ido huɗu suka yi. Nan take ta daskare a wajen tana tunanin anya kuwa ba mafarki take yi ba. Lumshe ido ya buɗe don ya ƙara tabbatarwa da kansa abin da yake gani. Ba gizo yake gani ba, sabida ta abin ya yi mashi kai tsaye. Cikin sauri ya dafa hannun shi bisa katifar don ya miƙe, amma saboda jikin shi ba ƙwari sai ya kasa. Ganin hakan ya sa ta yin sauri ta isa gaban shi, idanu cike da hawaye na murmushin farin ciki. Shi ko Nurain in banda kallon ta babu abin da yake yi, kamar wani sabon abu. Kallon da yake mata yasa ta buɗe baki ta ce, "Ni ce Nurain, ni ce." Hawaye na gangarowa a fuskarta. Ƙofar da aka buɗe ne yasa suka mai da hankalinsu wajen. Alhaji Suleiman ne da Modibo suka shigo a tare. In ban da hamdala babu abin da ke fita daga bakinsu da godiya ga Allah. Cikin jin kunya Laila ta tashi ta koma gefe don ba su damar ganawa da ɗansu. Modibo ya fara isa wajen Nurain, fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Alhamdulillah, sannu babana, sannu kaji." Murmushi Nurain ya ce yawwa, yana kallon baban shi da ya kasa ƙarasowa, sai dai da kagan shi kasan yana cikin farin ciki mara misaltuwa. A hankali Nurain ya kira mahaifin shi da ke tsaye yana murmushi. Daidai lokacin mama ta turo ƙofar ta shigo da sallama, ɗauke da basket da kuloli a ciki. Fuskar ta ɗauke da murmushi, ajiye kwandon abincin ta yi, ta isa kusa da Nurain, fuskar ta ɗauke da murmushi ta yi mishi sannu da jiki. Shi dai kawai sai bin su yake da ido don ya yi mamakin ganin su, amma dai koma menene zai tambaya idan ya ji sauƙi. Alhamdulillah, Nurain an samu lafiya sosai, sai godiyar Allah. Ana ta zuba soyayya shi da Laila. Har kunya yake bata wani lokacin yadda yake abubuwa gaban su Modibo, baya jin kunya kamar ba shi ba. Momi kan murna kamar me ya taso ta zo, Alhaji Suleiman ya hana ta saboda an kusa sallaman Nurain ɗin gaba ɗaya, kuma ba su yi mata maganar Laila ba, sun bari sai sun koma su yi mata surprise. Tunda duk tare za su koma, dan mama ta ce lokaci yayi da za ta ba da labarin dalilin da ya sa ta bar gidan mijinta da family ɗinta. Abuja, Najeriya, Nnamdi Azikiwe International Airport. Ƙarfe 9 daidai na dare, jirgin su Nurain ya sauka a airport ɗin, cike yake da mutane waɗanda suka zo tarbar 'yan uwansu, ciki har da su Momi wacce ta kagu ta ɗanta. Minti 10 da saukar jirgin fasinja suka fara saukowa, nan fa Momi ta bari ido don ta ga ta ina ɗan nata zai bullo. A hankali ta fara hango shi yana tahowa, fuskar shi ɗauke da annashuwa, yana labari da wata yarinya da ke gefen shi. Kai da ka gani ka san masoya ne, ba sai an faɗi maka ba. Cike da mamaki Momi take kallon su, fuskar yarinyar ta ga kamar ta ganta, ta gane ta, amma ta kasa tuna inda ta santa. Nan ta hango Alhaji Suleiman da Modibo da wani saurayi da bata taba gani ba, kuma wata mata a gefen su, sun jero kamar family, kowanne fuskar shi ɗauke da murmushi. Matar ta ƙara kallonta tana mata kallon sani, amma ta manta inda ta santa ita ma.
Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.